Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajma'in. A darasin mu na farko, mai karatu, kar ka manta, a wannan littafin na shida, Duniyar Electronic da Hausa, kashi na shida, inda muke magana akan diode da thyristor. Mun yi menene wayannan anasirai guda biyu, wato diode da thyristor, da kuma sai muka ce kafin nan bari mu yi magana akan conductor da semiconductor da insulator kamar yadda ka ji. To yanzu za mu faɗi a characteristics nasu a wannan darasi na biyu. Sai muka ce ɗabi'un conductor da semiconductor da insulator. Kowane layi zai baka bayani. Na farko sai muka ce na farko conductor ba, to ga definition nashi. Semiconductor shi ma ga definition. Insulator ga da wato definition nashi. Kowane layi zai baka na abu ɗaya. To me ma'anansa definition na Turanci? Mun riga mun faɗa na Hausa. Shi conductor menene? Conductor is a material that allows the flow of charge when applied with a voltage. Idan aka ce conductor, shine wani material ne, wani abu ne, wani sinadari ne, wani ma'adini ne wanda yake ba da dama current ya wuce ta cikinsa ko charge ya dinga samuwa ta cikinsa yayin da aka sa masa voltage a jikinsa. Ma'ana, an ka ɗauki waya ka sa a jikin socket ko cross ko transformer ko ma menene a jikin inda za ka samu source na wutan NEPA, kaga ka sa masa voltage kenan. Voltage 220 ya zo ya shiga jikin wayan, to sai charge ya wuce ta cikinsu ko electron ya wuce ta cikinsu, sai ka samu wuta ta wancan ɓangaren. Hakan ka ɗauki igiyanka za ka yi cajin waya, sai ka sa a jikin ko kan USB ɗin nan, mini USB da ake faɗa, kai babban, sai ka zo ka soka a jikin cajanka. Da ka zo ka soka a jikin caja, cajanka kuma yana ɗaukan wuta voltage 220 na NEPA, sai ya converting nashi ya baka 5 volt na DC. Don haka idan ka jona masa kan USB din, in ka zo wajen micro USB wanda muke soka a jikin waya din, sai cire maka karanta wajen, sai ka yi cajin wayanka. Don haka da ka jona wannan igiyan, sai ya baka wuta ta nan. To wannan igiyan ana kiransa menene? Conductor, saboda cable da yake cikinsa akwai jan waya ko wani abu wanda wuta yana iya wucewa ta cikinsa. Ba wai bayan za ka duba ba, cikin ba roba ba ne, ƙarfe ne, jan waya ne. To wannan shi ake cewa conductor. To na biyu fa, menene definition ɗin semiconductor? A semiconductor is a material whose conductivity lies between conductor and insulator. Shi kuma semiconductor wani irin material ne wanda conductivity sa, me conductivity? Mun faɗa littafin mu na farko. Conductivity, yanayin yadda wuta yake conducting ko yake wucewa, lies between conductor and insulator. To yana tsaka-tsaki ne tsakanin conductor da insulator. Ma'ana wataran wuta yana wucewa, wataran yana tsayawa, ko kuma a wani lokaci, a wani yanayi yana wucewa a wani yanayin temperature, wani lokaci kuma yana tsayawa. Shi ake cewa semiconductor. To menene definition din insulator? An insulator is a material that does not allow the flow of current. In aka ce insulator, shine wani material, wani ma'adini, wani waya, wani koma ba waya ba, wani abu da haka wanda does not allow the flow of current, current baya wucewa ta cikinsa kwata-kwata. Idan ka ɗauki misali wani abu ka jona a jikin wuta ko ka sa a jikin socket, in ba zai ja ka ba, current ba zai wuce ta ciki ba, ba zai baka wuta ta ɓangaren can ba, to sunansa menene? Insulator. Wannan abin da ya shafi definition. To mu zo na biyu, abin da ya shafi temperature dependence. To yaya yanayin dogaransu da temperature, yanayin duniya na zafi ko na sanyi? To sai muka ce the resistance of a conductor increases with an increases in temperature. Resistance ko juriya wanda yake jikin conductor increases, yana karuwa ne, with an increase in temperature. Yanayin temperature duniya yana karuwa, sai ka ga resistance nashi yana karuwa. Ma'ana in aka fara zafi, yanayin zafi digiri ya zo 40, 42, 43, to in ka menene, wato resistance na insulator, conductor yana karuwa. Yanayin sanyi yana zuwa, in gari ya yi sanyi, an ce ya so sauka digiri 30, 20, 15, to za ka ga yanayin ƙasa shi ma temperature resistance yana yin ƙasa ta yadda current zai iya wucewa ta cikinsa da wuri. Amma idan aka yi yanayin zafi, resistance zai yawa, Ta yadda current ba zai wuce da wuri ba. Wannan conductor kenan. To idan muka zo wajen semiconductor fa, the resistance of a semiconductor decrease with increase in temperature. Thus it act as an insulator at absolute zero. Shi kuma semiconductor, duk lokacin da yanayin temperature duniya ɗin yake ƙaruwa, shi kuma wato resistance nasa yana raguwa. Kaga semiconductor decrease with increase and temperature. Temperature yana karuwa, shi kuma resistance nasa yana raguwa. Saɓanin wannan, temperature yana karuwa, shi kuma resistance nasa yana karuwa. Wannan fa, temperature yana karuwa, resistance nasa yana raguwa. Don haka idan temperature ya yi ƙasa, ya yi ƙasa, absolute zero, da za a zo 0 degree, to shi kuma abin nan nasa ɗin, resistance nasa zai iya karuwa ta yadda zai iya zama ma kamar conductor. Zai tashi daga semiconductor ya koma conductor idan temperature ɗin ya yi ƙasa sosai. To wannan fa na uku, insulator. Insulator has very high resistance, but it still decreases with temperature. Shi kuma wannan insulator yana da resistance sosai, yana da resistance mai girma, amma duk da girmansa ɗin, koda ya je 1 mega, 10 mega, 100 mega, idan aka fara zafi yana sake karuwa, idan ana sanyi yana raguwa. Amma raguwansa ɗin ba zai zo ta yadda har wai ya zama kamar conductor ba, ba zai yi ba, amma dai yana raguwa. Idan zafi ya yawa yana karuwa, idan zafi ya ƙasa yana raguwa, amma raguwan shi ba zai sa ya zama conductor ta yadda current zai wuce a cikinsa ba. Wannan abin da ya shafi temperature kenan na su uku duka. To sai mu zo abin da ya shafi conductivity. To yaya conductivity su, yadda suke hada current? Idan muka zo wajen conductor, the conductor have very high conductivity. Sai aka yi ma bracket, aka ce open bracket 10 raised power of minus 7 mu ko mho. Wannan abin ana kiransa mho. Idan ya kalli ƙasa, kafafuwan nan suka kalli ƙasa, kamar yadda muka faɗa ma a littafin farko, ana kiransa ohm. Idan kafafuwan suka kalli sama fa? Mho. To yana da 10 raised of power minus 7 mho per meter. Da za ka ɗauki wani abin da shi kamar conductor ne, girmansa ya kai mita 1, ma'ana mita 1, sai ka aje shi. Idan ka auna conductivitinsa, yanayin da current yake iya wucewa ta cikinsa, yawansa ko girmansa ya kai 10 raised power minus 7 mho a cikin mita ɗayan. Me wannan lissafin yake nufi? Wato ba mamaki in ba gwari-gwari aka yi, ba practically aka nuna ba, mutum ba zai shiga kansa ba. Kamar yadda muka faɗa, idan ka sa 1, ka sa 0, ko kuma aka ce ka sa 0 bakwai, nawa zai baka? Kaga ya baka menene? Biliyon kenan. Biliyon kuma a yaren da muka yi a littafin farko, me ake nufi? A muna da, mun ce maka akwai deci, ɗaya cikin 10, akwai centi, ɗaya cikin 100, akwai milli, ɗaya cikin mai dubu, akwai micro, ɗaya cikin miliyon, akwai nano, ɗaya cikin biliyon. To a nan zai baka ɗaya cikin mai biliyon, nano kenan, nano mho. Mita 1 na conductor, idan ka auna conductivitinsa, zai baka 1 nano mho. Wannan shine abin da ake nufi, 10 raised power of minus 7 mho per meter. Sai ya ce thus they can conduct electrical current easily. Don haka zai na conducting ɗin current na wuta cikin sauƙi, saboda mho ɗin kishiya ne na ohm. Ohm shi yana blocking ɗin current ne, mho kuma yana ba da dama current ya wuce. Don haka tun da har ya kai wajen biliyon 1 kam, to current zai wuce a cikinsa da wuri kenan. Da a ce wannan ohm ne ya kai biliyon 1, a gaba yadda za a yi current ya wuce kenan cikin sauƙi, ko kuma ya wuce ma kwata-kwata. To in muka zo na biyu, sai aka ce ma they have intermediate conductivity. Wannan kuma na biyun yana da conductivity tsaka-tsakiya. Don haka shi ya yake? 1 ko kuma 10 raised power of minus 7 mho per meter to 10 raised power of minus 13 mho per meter.
That they can act as insulator and conductor at different condition, kamar yadda muka faɗa. Shi kuma ka ɗauki mita 1 na semiconductor ka auna conductivity sa, zai iya baka nano, 1 nano mho zuwa ga har 13 nano mho, ko kuma ba mu abin nan ba nano kai, zai iya zama pico, sama da pico conductivity sa kenan. To yaushe zai canza hakan? Kamar yadda muka faɗa, lokacin sanyi da zafi, temperature ne yake canza shi. To wani lokacin zai yi yawa ta yadda ba zai zama, ba zai conducting ba, har ma ya fi na wannan, har ma zai zama kamar insulator kai. Wani lokacin fa zai sauka ta yadda zai zama kamar conductor. To don haka muka ce yana tsaka-tsakiya, yana aiki kamar insulator, yana aiki kamar conductor a yanayin lokaci, a yanayin duniya. Shi na uku kuma fa, they have very low conductivity. Sai aka ce ma 1 a 10 raised power minus 13 mho per meter, thus they do not allow current flow. To shi ma kamar na farkon, har yana da wato pico mho, ba ma nano ba, deci, centi, milli, micro, nano, pico. To har yana iya zuwa pico ko sama da pico, na ba ohm ba fa, mho. To don haka they do not allow current flow, ba yadda za a yi current ya wuce ta cikinsa, saboda conductivity sa ɗin a wato ɗan kaɗan ne sosai, yana da resistance da yawa kenan. To muka zo abu na gaba, conduction. The conduction in conductors is due to the free electron in material bonding. Wato shi conductor, ta ya ake samun sarari ko daman da yake conducting ko current suke wucewa a cikinsa? Dalilin da current suke wuce a cikinsa, akwai abin da ake ce masa free electron, wasu electron da suke yawo. A takardarmu na farko mun nuna foton irin wannan da yawa, don takardarmu na farko yana da wajen saffa 80 ina ga, ko sama da haka, mun nuna foto da yawa. To yadda free electron suke yawo, su ne za su shiga cikin hole, sannan su yi conducting ɗin abin nan, current ko kuma charge ya wuce ta cikin. To shi yana da free electron a wannan material ɗin, yana da free electron, shi yasa ake samun conductivity a jikin conductor. To idan muka koma jikin semiconductor fa, the conduction in semiconductor is due to the movement of electron and hole. Yadda ake samun conductivity a jikin ko haduwan ko kuma wucewan wuta a jikin semiconductor, saboda movement na electron da hole. Akwai abin da ake cewa electron wanda suke yawo, akwai kuma hole, ramin da electron ya zo ya fada. To movement da ake samu, harka da tafiya da komawa na electron ya zo ya shiga cikin hole din, shine yake hada ake samu a samu conductivity a jikin semiconductor. Nan kuma akwai free electron, nan kuma fa movement ne na tsakanin electron da kuma ya zo ya fada cikin holes, wannan rami-rami da muka fada. To in muka zo ɓangare na uku, insulator fa, there are no free electron, bai da free electron or holes, kuma ba hole. Kaga ba yadda za a yi conducting. Dama samuwan electron da hole ko kuma free electron su ne suke hada wutan. To nan babu kowanne, there is no conduction. Don haka babu conduction, ba zai taɓa yiwuwa ya baka wuta ba. To mu koma abu na gaba, shine band gap, abin da muka faɗa na sama, kwaltan da yake tsakanin ɓangare biyu ko region biyu ɗin. There is no or low energy gap, babu ma kwata-kwata, ko kuma akwai ɗin ɗan kaɗan ne, energy gap ɗin ɗan kaɗan ne, between the conduction, a tsakanin conductor ɗin, and valence band, da kuma valence band ɗin, of a conductor. It does not need extra energy for the conduction state. Don haka baya buƙatan ma, saboda tsakanin abin nan biyu ɗin, na sama da ƙasa ɗin, babu gap. Don haka ba sai ya sha wahala ma zai yi conduction ba. Kawai yana tsalle a nan zai faɗa nan, yana tsalle kamar makwabcinka ne, gidanku a haɗe, bango ɗaya ne, ba sai ka fita ba ma ko ta ƙofa ma, ko kuma bangon ma a ruguje yake, ba mamaki kana ɗaga kafanka sai ka sa a gidan nan. Don haka ba sai an sha wahala ba, za a iya shiga ɗaya ɓangaren can tsakanin gida biyun ko tsakanin waje biyun, tun da babu gap, ba rata.
To wannan shine misalin menene conductor. Idan muka zo misalin semiconductor fa, the band gap of semiconductor is greater than the conductor but smaller than an insulator. Wato ratan da yake tsakanin band gap da ake fada na insulator ko kuma tsakanin semiconductor, a tsakanin insulator da conductor, shi na semiconductor din bai da rata greater than the conductor. Ratan ya fi na conductor amma kuma bai kai na semiconductor ba. Ie ma'anansa a ce maka wato abin da ake nufi one electron volt ne kawai a tsakanin su, kamar yadda muka nuna a sama. Their electrons need a little energy, don haka electron din suna buƙatan wani energy ne ɗan kaɗan, gwagwarmaya ko ƙoƙari ne za su yi kaɗan for conduction state, don a samu conduction ɗin ba wahala sosai, daga sun yunkura kaɗan za su iya wucewa. Na nan fa kawai dama kawai ba wani yunkuri za su wuce, nan yunkurin kaɗan ne, nan kuma yunkurin ko sun yi da yawa ba zai yi ba. So na uku sai muka ce the band gap in insulator is huge, wato band gap da yake jikin insulator yana da girma sosai, don haka girman ya kai plus 5 eV, ya kai 5 electron volt a tsakanin, which need an enormous amount of energy. Don haka yana buƙatan wato energy mai girma sosai, mai yawa, like lightning, kamar ma irin wato kamar aradu, wato to push electron into the conduction band, ta yadda zai iya hankada wannan electron ɗin su wuce ɓangaren kwaltan. Akwai nisa tsakanin, akwai nisa, sai an samu wani abu mai ƙarfi mai sauri ya tura shi a take ya wuce. To babu abin da zai tura shi ɗin, don haka baya conduction idan abin semi ko idan abin insulator ne. Sai abin da ya shafi resistivity. To ya resistance da yake cikin wayannan abubuwa guda uku? Resistivity na duk mun faɗa a takardar farko mai resistivity wanda yake jikin conductor low, yana da karanci sosai, don haka 10 raised power of minus 5 ohm per meter, wato wannan ba mho ba ne, ohm. Resistivity abin da yake karewa karkaran ya wuce din ɗan kaɗan ne, 10 raised power of minus 5 ne mho per meter idan ka ɗauki conductor mita ɗaya. To a nan fa normal 10 raised power of minus 5 per meter, 2 raised power of minus 5 per meter. Yawa nan raised power of minus 5, nan kuma 2, har zai kai ga raised power of 5 ko kuma ka ce power 5. Nan ka duba minus ne, nan fa babu minus. To yana tashi daga minus 5 har ya zo power 5, power 5 mho. Wato kamar yadda muka faɗa, idan zafi yayi, lokacin zafi zai ƙaru, idan lokacin sanyi zai ragu. Nan kuma fa very high, yana da yawa sosai, don haka yana kai ba wai minus 5 ba, 10 power 5 mho per meter, a ohm per meter. Yana iya kai ohm a power 5 ohm a cikin mita ɗaya, don haka ba yadda za yi conducting. Kaga nan yana iya raguwa ya zama minus 5. To nan kuma power 5 ɗin nan ba wani maganar raguwa, don haka ba yadda za yi ya yi conducting. Wannan abin da ya shafi resistivity. Idan muka zo coefficient of resistivity fa, it has positive coefficient of resistivity, that is, it is resistance increase with temperature. Shi wannan yana da coefficient ana kiransa positive coefficient, shine ma'ana a jikin conductor. Me ake nufi da positive coefficient? Shi ma mun faɗa mu na ɗaya, ko kuma inda muke magana akan resistor mun faɗa. Lokacin da temperature ya ƙaru, shi ma abin yana ƙaruwa, resistance ɗin yana ƙaruwa, increase with temperature, don haka ake cewa positive coefficient. Shi na biyu kuma fa yana da negative coefficient. It has negative coefficient of resistivity. Me negative coefficient? Temperature yana ƙaruwa, shi kuma yana raguwa. Nan fa yana karuwa, shi yana karuwa. Nan ci temperature yana karuwa, shi yana raguwa, negative coefficient. Shi na uku fa, the coefficient of resistivity of an insulator is also negative. Shi ma dai negative ne kamar na tsakiyan, amma me bambancin su? But amma it has very high resistance, sai dai yana da resistance mai ƙarfi. To mu zo a wajen absolute zero.
Idan temperature ya zo zero, ya za yi? Some special conductors turn into superconductors. Da akwai conductor wanda yanayin temperature in yayi ƙasa, in aka samu sanyi, za su juya daga conductor su koma superconductor, ma'ana yanayin conductivity su yana yin ƙarfi sosai. When super cold down, lokacin da idan aka samu sanyi ya yi digiri 10 ko digiri 5 ko ma ya zama absolute zero, in digiri ya yi ƙasa ta yadda za a samu kamar kankara. In a firiji kaga digiri in yayi ƙasa zuwa zero ne ake samun kankara, in ya je 100 kuma ana samun tafasa. To in ya zo kamar zero, lokacin da abu zai yi kankara, ko ka ajiye conductor a cikin kankara, jikinsa shi ma ya zama kamar kankara, to zai zama super conductor, zai tashi daga conductor ya koma super conductor to absolute zero. While other have finite, wasu kuma suna zama suna da finite resistance, samu finite resistance. Me finite? Abin da bai da iyaka, ko kuma abin da yake da iyaka, kishiyar infinity kenan. In aka ce infinity, abin da bai da iyaka kenan ko? To finite kuma kishiyar infinity, abin da yake da iyaka. Wasu ɗin resistance nasu yana da iyaka. To amma idan aka zo absolute zero, wani kuma zai koma super conductor, zai tashi daga conductor ya koma super conductor. Don haka ya ce yana da wasu daga cikin conductor suna da finite resistance, suna da resistance takaitacce ɗan kaɗan a yayin da aka zama temperature ya zama zero. To na tsakiya fa, the semiconductors turn into insulator at absolute zero. Semiconductor kuma idan ka sa shi a cikin kankara ko ka sa shi a firiji, yanayi ya zama kamar ya kai zuwa ga abin ya zama kankara da ruwa ne, to zai zama ma gaba ɗaya zai zama me? Zai zama insulator, ta yadda ba yadda za yi current ya wuce a cikinsa. Saboda menene? Temperature yana ƙasa, shi kuma resistance nasa yana karuwa. To shi na ukun fa, the insulator's resistance increase when cooled down to absolute zero. Shi kuma asalinsa dama current baya wucewa, to amma duk da haka in ya ji kankara ko ya sanyi, rashin wucewan zai ƙara ƙaruwa ne, ya zama na hauka. Shi insulator kenan. To na gaba, valence electron outer shell. One valence electron in outer shell, kai ba outer order ba, outer shell. Wato a outer shell ɗin, kamar yadda muka faɗa a takardar farko ne ba, akwai electron da suke yawo a waje. To shi wannan yana da one valence electron. Valence electron ɗin guda ɗaya ne, kamar yadda muka nuna a takardar mu na farko, akwai valence electron, to yana da guda ɗaya. Shi wannan kuma four valence electron in outer shell. A outer shell nashi yana da valence electron guda nawa? Guda fudu. Nan guda ɗaya na conductor kenan, nan kuma na semiconductor guda fudu. Shi kuma na insulator fa, 8 valence electron in outer shell. Shi kuma a outer shell nasa yana da menene? A rigansa na bayan ko a gidan baya yana da electron guda takwas. Akwai hole, akwai electron, kamar yadda muka faɗa. Mai neman ƙarin bayani ya koma takardan farko. Sai aka ce to wayannan abin da ake ta faɗa mana, me example nasa? To me misalansa? In aka ce min me conductor, me ne misali conductor, wani irin abu ake cewa conductor? Sai aka ce maka na farko gold, zinari kenan. Abin da ba abin da yake iya ba wa mutum wuta a take, current su wuce a cikinsa da wuri kamar gold. To amma shin za ka iya sayan gold ka yi wayan wuta da shi? Ko ka sayi gold ka ɗaura ka ce za ka ja wuta da shi? Kaga ba zai yi ba. Balle yanzu kai jan waya ma, copper waya da ya tsada, kilonsa ya zama 8,000, 9,000, za ka ga a kanti ana zuwa a yanke. A gidan kan an kalli wayan ka ɗin na copper waya ne, jan waya ne, za a yanke. A jikin mota za a yanke. Wasu tsinannun a jikin borehole da al'umma suke shan ruwa su zo su yanke. A jikin firiji a yanke. Irin wayannan yaran da za su yi mutuwan kare ko mutuwan kwando, Allah ya isan al'umma gaba ɗaya yana jikinsu. Musamman abin da aka ce al'umma da yawa suna karuwa, ka zo ka taɓa, hatsarinsa, kamar yadda Annabi ya faɗa, kar ka nisanci matsinuwa guda uku: bakin ruwan mutane, inuwan mutane, hanyar mutane. Me yasa? Mutum da yawa suna amfana da shi. In ka zo ka zauna a gaban ruwa ko wajen borehole, ka zo ka ɓata borehole ɗin ko kai bawali a wajen ko wani abu, wani ya zo zai ɗebi ruwa bai samu ruwa ba, an ce an sace wayan, ko kuma wani ya yi kashi a wajen, wani ya yi wani abin ƙazanta, sai ya ce, "Kai, Allah ya tsine masu yin wannan abin," sai ya tafi. Wancan ma ya zo, "Kai, Allah ya tsine yaran nan." Wani, Allah ya tsine bakin mutanen nan, baka san wanda zai bi ka ba.
Annabi ya ce yawa yawan masifan da yake faruwa da al'umma a ƙarshen zamani yana zuwa a sanadiyan baki, bakin mutane. To bakin nan zai kama ka. Haka hanyar mutane, ka zo ka bata kwalta, ka zo ka bata hanya, ka zo ka aje moton ka kai blocking, wani zai zo ya wuce ka ce kai, ka duba Najeriya, wayannan wani irin mutane, ka duba yadda ya fakin, kai Allah ya isa. Wannan ma ya ce ka duba ya tare mana hanya, Allah ya isa. Wannan ma ya ce Allah ya tsine masu yin wannan abin. To zai bi ka in ka yadda da Annabi. Na uku, wajen zaman mutane. To mu kiyaye irin wannan. To yanzu jan waya ma ana sata, a zo a yanke na gidanka, na masallaci ba bari ba, na makaranta ba bari ba. To ina ga gold, zinari? Abu dan ƙarami sai ka ji an ce ma 100,000, 200,000, 500,000. To kaga ba yadda za a yi amfani da shi. To amma shine conductor na farko mafi ƙarfi, number one, shine menene? Gold. Abu na biyu fa, copper, shine jan waya, copper waya shine conductor na biyu mai ƙarfi, shi yasa ake amfani da shi, duk da yana da tsada, shi ma ana amfani da shi ta wajen ɗaukan wuta. Na uku fa, silver. Silver kuma shine azurfa. In za ka iya samun azurfa kai waya da shi, to zai baka wuta sosai shi ma. Na fudu fa, aluminium, shine wanda ake ɗaura kan pole waya da sauransu. Zaka ga wayan da ake kawo mana wuta a nesa, zaka ga na aluminium ne, dalma kenan, etc da makamantansu, akwai da yawa. Ka zo ƙarfe, ka zo waye da sauransu. To duk suna iya conducting ɗin wuta, current yana wuce. Wannan shine misali ko example na menene? Na conductor. To menene misali na semiconductor? An ce in kawo misalai na semiconductor ko a makaranta, me zance? Da farko akwai silicon, wani sinadari ne wanda ake samun sa a cikin dutse ko a cikin ƙasa, kamar yashi ne shi ma wanda ake ɗauka ya amfani. A darasinmu na sola, an ban manta ba, na faɗa abin da ake sinadarin da ake kera sola da shi kenan, silicon. Sannan kuma germanium, shi ma sinadari ne wanda yawanci wasu abubuwan sunan ne kawai tura ta yadda suke gama da mu kenan. Abin ka sani, abu a kusa da kai, magani a gonan yaro amma bai sani ba. Abin akwai a gidanka, akwai a bayan gidanka, akwai a kicin naku, akwai a cikin ofis naka, akwai a kusa da kai, amma baka san shi ba. Yanzu silicon a cikin yashin anguwanku ma ba mamaki akwai, ƙasan gidanka ma akwai, amma ta ina za ka sani? An ce maka silicon an rikita da kai. Haka germanium a gidanka za a iya samu, haka selenium, haka antimony, haka gallium na night. Wayannan duka sinadarai ne wanda ake samun sa a kusa da mu, a cikin ruwa, a cikin yashi, a cikin ƙasa, a cikin dutse. In su suka zo sai su cire shi, su wanke shi, su gyara, su tace. Haka su ƙarfe, ƙarfe duk ba a ƙasa yake fita ba. Allah yana saukar da ƙarfe a sama, muna samun sa a cikin dutse, muna samun sa a ƙasa. Marjani a cikin ruwa, lu'ulu, diamond, zinari, azurfa, wayannan duka ga sunan sinadarai ne da ake samun su a cikin ƙasashenmu, a cikin ruwa da sauransu. Amma da yake mu mun zo na bungwaye ne, ba bokon, ba arabiyan, ba na Allah, ba wannan. Su kuma da Allah ya ba su daman sai suka yi, shikenan muka zama bayin su. Ini satatun an tanfuzu min aktari samawati wal ardi fanfuzu. Su suka ce sanan fuzu, mu kuma muka ce sana kudu. To da saboda haka wa sana kudu ma alka'idina, mu yi ta shan wahala. To wayannan duka known as semi insulator, wayannan duka ana kiransu semi insulator, kusan insulator suke amma ba insulator ba ne. Daga ciki akwai boron, shi ma sinadari ne, etc da sauransu. To wayannan shine misalai da zaka bayar. Galibi wanda muke amfani da shi silicon da germanium an fi amfani da shi, in an ƙara za samu selenium. To wayannan su ne ake mana semi, ake mana su diode da shi, da su wayannan transistor da sauransu. To abu na gaban aka zo wajen inductor, insulator, za ka iya cewa roba, ko ya san roba. Da Hausa muna cewa roba, akwai bambanci na roba na Hausa da muke faɗa yanzu, kamar abu danko haka shine roba da Turanci, danko shine roba. To danko baya, in ka sa wuta ba zai ja ka ba. Haka ma kowane irin roba da Bature yake kiransa plastic, in ka jona shi a jikin wuta baya jan mutum. Sannan glass, abin da ya shafi gilashi, yawa kamar kwalba da sauransu. Sannan wood, katako ko itace, in ka ɗauki katako ka sa a jikin transformer ko ka sa a jikin wani abu zai ja ka ba saboda insulator ne. Sannan air, iska, idan kana tsaye a nan tsakaninka da transformer ko tsakaninka da wani abu akwai iska. To wannan iskan current baya wucewa ta cikin iska ya zo ya ja ka. Air shi ma insulator ne. Sannan mica, mica shi ma sinadari ne wanda kwanaki lokacin da muke magana akan capacitor mun fada.
To shi ma baya conducting, abu ne kamar aka gan shi kamar tangerine haka. Sannan sai plastic, shine roba da muka sani. In ka ɗauki roba haka kasa a cikin wuta, ba zai ja ka ba. Shi yasa a jikin plier akwai roba, irin kayan da yan NEPA kai, hatta igiyan wuta ɗin a bayan zaka ga an sa maka roba saboda kar ya ja ka. Sannan paper, takarda. In ka ɗauki takarda ka sa a jikin wuta, ba zai ja ka ba. Da tsumma da sauransu, kai ta faɗa, tsumma, leda, waye, kai ta faɗa, duk ba sa jan mutum. To etc da makamantansu su ake cewa insulator. To abu na ƙarshe a wannan babin, in aka ce application, to inda ake amfani da su, sai aka ce the material like iron, material kamar iron and copper, da copper, etc da sauransu, jan waya da su ƙarfe, that can conduct one electricity, wanda suke iya bada electricity su hada wuta, are made into wire, sai a je a kera su su zama wires. Suna waya da Hausa da wannan duk muna cewa waya. Su ne ake rikitar da su, a narka su, sai a mayar da su waya, and cable, ko a mayar da su cable na wuta, for carrying electric current, don saboda a ɗauko mana current na wuta a zo gida. Za a zo a narkar da, yanzu za a sayi jan waya a hannunmu, sai bature ya je ya narka, sai ya mana waya da shi, sai ya zo ya ajiye a kanti, sai mu siya, sai mu zo mu haɗa solar da shi, mu haɗa transformer da shi, mu haɗa kaza da shi. Amma jan wayan da muka sani ne aka narka. Za a zo su sayi Ajaokuta a nan, su je su narkar da shi, su mayar da shi irin kayan wutan nan, sai su ƙara sayar mana da tsada. To wayan nan duka application ɗin wayan nan shine a narkar da su, a mayar da su cable ko jan waya, sai mu yi amfani da shi. Sai ce semiconductors kuma are used by everyday electron, ana amfani da shi a kayan wuta na yau da kullum a gida, devices such as cell phone, waya da kake kiran mutum da shi ɗin nan, a ciki akwai semiconductor. Computer da kake typing ko kuma wanda nake buga wannan takardar da shi, akwai semiconductor. Solar panel, allon solar da muke samun wuta da shi, mai cajin wayan mu, mai samu wuta da shi, ana amfani da semiconductor, etc da sauransu. A switches, kamar switch na kunna wuta, energy converter, kamar energy converter wanda yake converting ɗin wuta, amplifiers wanda muke kiran sallah da shi, ko kuma yake ɗaga mana murya, ko kuma duk abin da yake girmama mana abin kasa signal kaɗan ya cire ma babba, ana kiran su amplifier. Duk akwai semiconductor a jiki. Semiconductor ne yake yin wannan aikin. Babban semiconductor shine a ce maka transistor, wanda ya ci duniya da wannan wato wani ilimi na ban mamaki, da kuma diode da sauransu. To idan muka zo wajen insulator, me aikin insulator? A ina ake samun sa? The insulator are used for protection. Ana amfani da insulator ne saboda protection, a kare kai against high voltage. In ba ka so voltage mai yawa ya ja ka ko ya kashe ka, sai ka sa insulator, ka sa roba ko tsumma ko igiya ko leda ko wani abu, sai ka rufe jikin wayan don kar ya ja ka. And prevention of electrical short, don saboda kar a samu jan mutum na wuta, between cable and circuit, tsakanin cable din da ya kawo maka wutan da inda kuma circuit din da wutan yake tafiya, sai a sa insulator a jiki a rufe don saboda kar wuta ya jaka. To wannan shine application nasu. Insha Allah mai karatun ya riƙe wayannan abubuwan, ko a makaranta aka zauna exam, zaka samu abin da zaka rubuta a taƙaice. Wannan shine insulator da conductor da semiconductor, da aikinsu da bambancinsu da sauran abubuwan. Nan ba mu kawo da Hausa ba, saboda muka ce za mu tsaya mu kawo abin da Hausa, sai mu cika takardar mu. Kuma mun fi so abu ne na wato ibtida'i, na mutanen farko su fahimci abin koda kaɗan ne, bisa ga ka'idan mu na ballighu anni walau aya. Duk abin da ka sani, koda ba mana addinin ba, Annabi ya ce ka isar ka amfani wasu. Ya manista ta an yanfa a hakum a hahu falyaf'al. To wannan ka'idan, dan abin da muka sani sai mu isar maka, kai kuma ka je ka cika sauran. Za mu tsaya nan. A darasi na gaba insha Allah sai mu ɗauki menene diode. Sai yanzu kuma za mu yi magana akan diode ɗin insha Allah. Za mu tsaya nan. Kar ka manta, darasin nan yana zuwa ma ne a channel namu na YouTube da muke cewa Shawakat Computer. Ka yi mana sharing, ka tura wa mabukata, ka yaɗa shi saboda makarantar ya samu mutane da yawa, ta yadda mu ma zai ba mu ƙwarin gwiwa ta yadda za mu ci gaba da wannan abin, domin manufar mu ya yaɗu ɗin. To ka yaɗa an kana da dama, sai ka yi musharaka tare da mu. Sannan kuma kana buƙatan takardan, wani zai ce to nawa ake sayarwa, nawa za mu biya aika? Ba na sayarwa ba ne, mun yi ne kawai matuƙar ka ɗauka ka amfana, mu kuma mu amfana, wani ma ya amfana cikin abin da muka sani. Don hakan kana cikin group namu, namban da muka bayar na sama.
Allah ko yau ka shiga, in ka tambaya za a tura maka takardar mu gaba ɗaya wani electron daga na farko har zuwa na shida da wannan nan gaba za a sa. Wassalam.